Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, barkamu da wannan lokaci mai albarka. Na fito ne saboda yin tsokaci da faɗakarwa da jan hankalin ƙannenmu, yan uwanmu mata da suke ma'amala da social media, musamman yan uwana musulmi waɗanda nake tuna musu faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim." Duk sanda za ka yi wani abu a duniya, ka natsu, ka kula da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka, kuma ya turo wakilansa guda biyu su dinga rubuta abin da kake aikatawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Tsiraici ko kalaman batsa da 'yan uwanmu mata suke yi, musamman a TikTok da wasu kafafe na yaɗa sada zumunta da ake yi, wannan abin takaici ne, abin bakin ciki ne, abu ne wanda ke so samu na rai a matsayinmu na musulmi, wanda tarihi ba zai yi afuwa ga irin waɗannan mutanen da suke fitowa suna yin tsiraici ko suna kalaman batsa ko suna yin wasu abubuwa da zuba masu da tarbiyya ta nuna cewa kamar ba su da mafaɗi a rayuwarsu. Ku sani, ‘yan uwana mata, mace kamar tauraro take. Duk sadda dare ya yi, to tauraro kaɗai ake kallo. Idan Allah ya nuna mana garin Allah ya waye, rana ta fito, to tauraron yana nan a sama, amma ba a ganin tasirinsa. Duk abin da ke takama da shi a jikinki wanda zai iya baki dama ki fito kina jan hankalin maza ko kina abin da ba daidai ba, kina nan za a yi wayi gari ke ba za ki iya fitowa ki tsaya ki wannan abin ba, kuma baki mutu ba da idanunki, sai dai wasu su zo su yi. Dukkan waɗanda suke wannan abin, Allah zai muku tambaya akan ɓarnar da kuka yi da kuma ɓarnar da kuka yada a bayan ƙasa har wasu su kalle ta. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya hana yaɗa ɓarna, ya hana yin ta, kuma ya hana yaɗa ta. Ku tausaya mana, mu reni imaninmu da ya rage mana. Ku zama masu kunya, ku zama masu yakana a rayuwarku, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ku don ku bauta masa, bai halicce ku don ku lalata tarbiyyar bayansa ba. Wannan abin yana ƙona mana rai, da yaren Hausa ko da yaren Fulatanci ko Hausa Fulani ko da wani yare na musulmi da za ka ga 'yan mata sun fito suna bayyana tsiraicinsu, suna miyagun kalamai waɗanda ba su dace da tarbiyyar 'ya'yan musulmai ba. Waɗannan kafofi waɗanda ba mu ba, da yawan suna amfani da su wajen samun kawunan kuɗin shiga. Mu kuma 'yan uwan mata, kuna nema ma kanku followers waɗanda ba wani aikin alkhairi kuke aikata ba, barna ce kuke yi. In an taɓa ku sai ku ce ai inna Allaha ghafurur rahim. Na'am, Allah ghafurur rahim ne, bal ma ya ce zai gafarta mu bayi: wa inni la ghafarun liman taba wa amana, amma cewa wa amila salihan. Ni mai yawan gafara ne ga wanda ya imani, ya tuba, ya aikata aiki na gari. Sai mutum ya barna, yarinya ta gama barna in ta mutu, ko dan fim ya gama barna in ya mutu, sai ya dinga cewa inna Allaha ghafurur rahim. Na'am, ba mai inkarin zaka iya samun gafarar Allah ko zaki samu gafarar Allah, amma abin da aka yi ma Allah gatsali da ganganci a cikinsa, wannan abin akwai tashin hankali a cikin shi. Har wani ya je Makka, ya je aikin hajji, zai je jifa shaidan, yana cewa yau babu amana tsakaninmu da kai, yau babu kaza, ko wasu kalamai makamantan wannan wanda ya faɗi, wanda ba zan iya kiyaye su gaba ɗaya ba. Akwai tashin hankali ga ɗan musulmi ya je irin wannan maganganu. Waje na ibada ka mai da shi wajen comedy, kuma da shi wajen wasa, wannan abu ba daidai ba ne. Muna jan hankalin 'yan uwanmu musulmi da su dinga yada alkhairi, su daina yada sharri. Na'am, ba wani mala'ika a cikinmu, kowa na iya sabo, amma kai zama muna bayyana sabo. La yuhibbu Allahu al-jahr bi su'i min al-qawli illa man zulim. Allah baya so ka dinga yada sabo da kake koya barna, Allah baya son wannan. Da haka ya zama wajibi gare mu masu faɗakarwa da wa'azi mu jawo hankalin 'yan uwanmu. Wataƙila ba samu masu gaya musu bane, wataƙila sun manta ne, a tunatar da su. Wataƙila waɗanda suka gaya musu sun biyo ta hanyar da ba su iya fahimta su ba. Mun san ku, mun gaji da abin da kuke yi, ku yi haƙuri.
Ku shahara wajen aikin alkhairi. A wannan fage kuma nake sake jinjinawa ga ɗaya daga cikinku, Hadiza Gabon. Malamai sun goyi bayan maganaki, mun kuma ji daɗin maganaki. Duk sadda mutum ya yi magana, magana ake kallo ba shi ba. Ta faɗi gaskiya, amma an samu wasu ashararai fasikai suna zaginta, suna cin mutuncinta. In ta yi laifi ta tuba yanzu, ta ce ba ta ba ma mata shawarar je su yi fim saboda ba addini ba ne, ba al'adar mu ba ne fim. Bahaushe ba da wani abu sunansa fim, ba mu da shi a cikin al'adar Bahaushe. Drama da ake cewa drama, ita ma ba al'adar mu bace, ai ba kalmar Hausa bace. Wasan kwaikwayo da ake cewa ba irin wannan ba ne wanda mu muka saba gani na Hausawa ba. Mun jinjina magana ki, ko muna faki addu'a Allah ya amfani da wani nasiha da kika yi ya gafarta miki zunubanki, ya ƙara shirye da ki, ya ɗora ki akan hanya madaidaiciya. Allah ya amfani da ki wajen taimakon addininsa. Wannan na nuna muku tasirin magana kirki. In kuka yi ta, jama'a da yawa suna goyon bayan ku. In kuka yi barna kuma, jama'a da yawa kuma suna jin haushin abin da kuka yi. Hadiza Gabon, kin kyauta magana ki, Allah saka maki da alkhairi. Kin ba da shawara mai kyau ga matan da ba su fara fim ba kasu shiga, waɗanda suke kuma kika ce Allah Ubangiji ya fitar da su. Mun ji daɗin wannan maganar saboda shi ne abin da Ƙur'ani ya faɗi: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kar ku manta, wata ran za ku yi aure, za ku haihu, za ku yi jikoki, ba za ku so a yi alfahari da wannan abu a cikin danginku ba. Ba za ku so haka ba. Duk wadda ta mutu ba za ta so a dinga ɗauko nan raye-rayen da take yi, wata ta fito daga ita sai rigar mama, tana kaɗe-kaɗe, tana raye-raye. Wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyyar mu bace, ba tarbiyyar musulmi bace. Da Allah ku gyara, ba ma jin daɗin abin da kuke yi. Allah subhanahu wa ta'ala duk zai tambaye mu akan wannan abu, kuma baya daga cikin alkhairi da za ku ji daɗi a ce an tambaye ku da a kansa a gobe alƙiyama, kuna nuna wannan shine alkhairin ku. Ina addu'a a ƙarshe, da ni da ku duk Allah ya shirye mu. Allah ya amfani da mu wajen taimakon addininsa. Allah ya amfani da mu wajen taimakon addini. Kada Allah ya amfani da mu wajen barna. Duk wanda yake so a san shi, ana iya sanin ka ta hanyar alkhairi, ba sai ta hanyar shari ba. Za a san ka a hanyar wa'azi, kamar yadda aka san Malam Ja'far, aka san Malam Abubakar Gumi, aka san Malam Dahiru Bauchi, aka san Malam Daurawa, aka san Malam Kabiru Gombe, aka san Sheikh Abdulwahab, aka san Dr. Sani, aka san Dr. Bashir. Malamai da yawa an san su. Su ba barna suka yi ba, alkhairin suka yi. Kuma in kuka zo ku yi alkhairin, za a yaba muku. Allah ta'ala bai yi mu saboda kawai mu zo mu yi wasa ba. Da Allah yana so mu yi wasa, da ya turo mana manzo da mala'iku da su koyar da mu wasa, amma duk Allah bai turo mana wannan ba. To Allah ya yi amfani da mu wajen taimako addini, kada Allah ya amfani da mu wajen rusa addininsa. Da wannan takaitaccen nasiha nake fata da addu'a Ubangiji Allah ta'ala sa ta zama mai amfani gare mu ga baki ɗayan mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.